To fa, lallai gaskiya malaman addini sun takura wa wannan babban jarumi mai suna Dadi Hikima, domin Dadi Hikima a yanzu mutane da yawa suna cewa Dadi Hikima kakarsa ta riga ta yanke saka. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kalilan 'yan watannin da suka wuce, babban mawaki wato Dauda Kahutu Rarara ya baiwa wannan babban jarumi wato Dadi Hikima katuwar mota, kuma kyauta i bashi ba wai aro ba. Dalilin haka su kansu manyan jaruman Kannywood da dama sun nuna ƙyayinsu, wasu kuma sun nuna farin cikinsu, wasu sun kira shi a waya sun taya shi murna, wasu kuma bakin ciki suka yi da haka, domin ko kiran shi a waya ba su ba, ballantane su yi typing a waya su tura mishi da saƙon text message na congratulation. Sai dai shi kansa wannan babban jarumi wato Dadi Hikima, da aka tambaye shi, manema labarai da suka tambaye shi shin menene ya bashi sha'awa wajen ganin cewa ya fara wannan harka ta wasan Hausa, domin idan ya tsaya ya duba zai ga cewa ai harkar wasan Hausa ta lalace ba kamar da ba, domin kuma musamman ma a yanzu da kowa ya san da cewa shi babban likita ne, amma kuma ya zo ya kaskantar da rayuwarsa, kamar ya bar harkar likitanci ya koma harkar wasan Hausa. Dadi Hikima ya fara da cewa tabbas na fara harkar wasan Hausa ne ba don komai ba sai dan na ga ina sha'awarta kuma ina muradinta. Naga tabbas ba zan iya barinta ba, domin tun ina ƙaramin yaro ina matuƙar sha'awa na fara wannan harka ta wasan Hausa. Sai dai iyayena su kuma ba su da burin da ya wuce cewa su ga na fara harkar likitanci. Hakan ne yasa, domin ba na son ɓacin ransu, ba na son abin da zai ɓata wa iyayena rai ko dai da musƙalar zaratin. Hakan ne yasa na ƙudiri niyya, na ɗaura niyya, na ga cewa tabbas ni ma sai na faranta musu kamar yadda suke faranta mun. A daidai lokacin da na gama harkar secondary school, a lokacin na roƙi iyayena wata alfarma guda ɗaya, iyayena kuma suka amince mun. Sai dai tabbas kafin su amince mun na sha matuƙar wahala, domin sai da na haɗa da 'yan uwa da abokanan arziki suka zo suka roƙi mamana, da ƙyar mamana ta yarda da cewa ta amince da abin da na buƙata. Sai da shi kansa dadina na sha matuƙar wahala, domin a lalace na kai shekara guda ina lallaminsa, ina bin sa sau da ƙafa, ina mishi duk abin da yake so, ba don komai ba sai don ya cika min wannan burin nawa, domin na ga cewa burika na sun riga sun gama cika. Ba kowane burika ne wa'annan ba, burika ne ƙalilan wanda ina matuƙar son su. Na roƙi iyayena kan cewa tunda na ɗauki alƙawarin zan cika musu burinsu na harkar likitanci, to ni kaina dan Allah dan Annabi ina so ku cika min burina. Ni ma kaina bayan na fara harkar likitanci ina son ɗan ƙara da wasan Hausa. A lokacin iyayena sun yi matuƙar dariya, musamman ma mamana, wanda a lokacin ta yi dariya sosai take cewa ya za a yi kana harkar likita kuma ka ce za ka harkar fim. Dadi Hikima ya ce tabbas ba komai ne ya sa na roƙi hakan ba, domin tun ina ƙaramin yaro sanin kanku ne bani da burin da ya wuce cewa na ga na fara harkar wasan Hausa, kawai dai domin ina son farin cikin ku kuma ina son biyan buƙatar ku. Ba na sa abin da zai ɓata muku rai. Hakan ne yasa na ga cewa ya kamata ce ni kaina na yi muku dukkan abin da kuke so, kuma na ɗauki alƙawari da yarda Allah ba zan sa wasa a cikin zuciyana ba har sai na ga na samu babbar takarda ta shaida cewa na zama babban likita. Kuma tabbas insha Allahu zan cika muku wannan buri. A take a lokacin iyayena su kansu suka yi dariya suka ce to shikenan, babu damuwa, mu dai mun riga mun amince, amma dai abin da muke buƙata da kai shine ka fara zama likita kafin ka fara harkar wasan Hausa. Hakan kuwa aka yi, tabbas na riga na zama likita a cikin kankanin lokaci, duk da dai na sha matuƙar wahala, na sha zafi, na sha rana, na sha sanyi, na jure duka, na jure yunwa, ƙishin ruwa, kuma ba don komai ba sai don na ga na zama likita. Kuma tabbas Allah ya amsa addu'ar iyayena, na riga na zama likita. Bayan na zama likita da ɗan kankanin shekaru, na bijiro da iyayena batun wannan tsohon alƙawari da suka ɗauka min. Mama na ta yi dariya ta yi murmushi ta ce ba komai, je ka yi, ni dai na riga na amince ma, na lamunce ma, bani da wani abu da zan ce game da hakan. Tabbas bayan na je na samu mahaifina, mahaifina ya ce ai ba komai, alƙawari kaya ne, tunda ka riga ka zama likita, ka cika mana burinmu kuma ka nuna mana cewa duk abin da muke so kai ma kana son shi, to tabbas mu me zai hana mu so duk abin da kake so. Kana yi mana duk abin da muke so kuma kana yi mana biyayya sau da ƙafa, ba mu taɓa cewa kai mana abu ka ce ba za ka yi ba, kai kana da uzuri. To da haka tunda ka zo da buƙata ka kai ma ai ba ka da damuwa, ka je ka yi duk abin da ka ga ya dace ma idan har bai saɓa wa addini ba. Hakan kuwa aka yi, na zo na cike fom na wannan babban masana'anta ta Kannywood. Ba komai ne yasa na samu ɗaukaka ba sai wasu dalilai da suke faruwa guda biyu zuwa uku. Dalili na farko shine addu'ar iyayena. Dalili na biyu shine na shigo da ɗan arziki na, ban shigo a talauce ba.
Dalili na uku shine muryata da ta kasance ba kowa ne zai iya yin muryata ba, kuma wasu da yawa suna cewa yanayin muryata yanayin murya ce ta 'yan daba, kuma sannan Allah ya bani ƙira ta majiya ƙarfi. Yanayin muryata ne yasa kowa yake supporter na, kuma kowane darakta ko producer yake buƙata ya ga ya ganni a cikin harkar fim ɗinsa, domin mutane da yawa suna cewa yana taka muhimmiyar rawa akan dukkan abubuwan da aka sani a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Sai dai tabbas ni na san da cewa abubuwan da ya sa na fara shiga wannan harkar wasan Hausa, sai dai tun a lokacin ina da wani buri na cewa bani da burin da na ga na yi babban hoto da wannan babban jarumi, wato jarumi Adam A. Zango, domin tun ina ƙaramin yaro jarumi Adam A. Zango yana matuƙar burge ni. Jarumi Adam A. Zango ba ni da jarumin da ya wuce dukkan wani fim nashi ko kuma wata waƙa tashi zaka ga ba ta wuce ni, ko kuma domin duk wasu fastoci idan ya buga ma a kasuwa nakan je in siyo su na zo na manne su a cikin bangon ɗakina ne ta kallo. Tabbas jarumi Adam A. Zango yana matuƙar burge ni, kuma jarumi Adam A. Zango mutum ne wanda ba shi da girman kai, domin shi ne wanda na fara neman shawararsa. A lokacin da na same shi nake mishi magana cewa yana so na fara harkar wasan Hausa, yake ce min a wane matakin karatu nake. Lokacin nake gaya mishi cewa ko secondary school ban gama ba. A lokacin jarumi Adam A. Zango yake cewa tabbas idan ka riga ka kammala karatunka ka zo insha Allahu ne ma alƙawari zan ɗora ka a wannan harka ta wasan Hausa, amma ka sani cewa fa dole sai ka tabbatar da cewa ba a iya secondary school ka tsaya ba, sai ka ɗora karatunka, domin ni kaina a yanzu da na tsaya iya secondary school ba ƙaramin baƙin ciki da takaici nake yi ba, domin a yanzu ina ganin mahasada kala-kala, kuma mutane da yawa suna yawan gaggaya min maganganu marasa daɗi, wanda har wasu suna ce min jahili, duk da dai na san da cewa ba komai ne ke kawo hakan ba illa ƙiyayya ce a gurin masoya da kuma maƙiya. Wani mutumin ba za ka taɓa gane cewa yana son ka ba har sai wani abu ya faru da kai, wani ko ba za ka taɓa ganin cewa yana ƙin ka ba har sai wani abin alkhairi ya tunkaro ka. Domin ni a yanzu na riga na ga masoyana, na ga maƙiyana, babu wa'inda ba zan iya bambance ma ba sai dai sababbin shiga. Hakan kuwa aka yi. Jarumi Adam A. Zango bayan na kammala karatu na secondary school nake gaya mai cewa na kammala karatu na secondary school. Jarumi Adam A. Zango ya ce to ka je ko da a ce diploma ce kai ba sai lallai ka yi digiri ba, idan ka yi insha Allahu ne ma alƙawarin cewa zan saka harkar wasan Hausa kuma sai ka sanu a faɗin arewacin Najeriya. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai suna Real Ɗan Mama ko kuma AA Boka TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abin da muka samu kuma ku same shi.